Yaya za mu ɗauki shawara domin mu maido da waɗannan ababen? Alkawali na Ubangijin Allah, amma abin da yake buƙata a gare mu shine shawara domin mu zamo daban. Shi sa wani lokaci idan ka gan kun tashi tsara tare, ko da menene kuna yi tare, aiki kuna yi tare, amma za ka ga wani daban. Sai ka ga wani ya ce, "A ina roƙon Ubangijin Allah da na zama kamar wani." Ɗan'uwa, bai da sauƙi. Ya tsaya ya ɗauki shawara ne domin ya gan ya zamo daban, ya kasance daban. Komai nasa ya ware ne daga cikin waɗanda za su iya su sa shi cikin wani yanayi domin mu zama daban. Waɗanda sun gani cewa a'a, ba za mu kasance yadda Ubangiji Allah ya shirye mu ba, za a gano mu daban. Komai namu zai kasance daban. Girma cikin ruhaniya ta jiki, komai zai kasance daban. Amma yana bukatan ɗaukan shawara, tsayawa da gaske, zuwa kusa da Ubangiji Allah. Wane ne zai zama mai ɗaukan, mai ba da shawarar mu? Wane ne kuma zai zama wanda zan sami kyakkyawan shawara a wajen shi, don kuma zan ɗauka in yi amfani da shi domin in sami cin gaba a rayuwa? Na huɗu ya ce, ɗaukan shawara don yadda kake so ka zamo nan gaba. Ɗaukan shawara yadda kake buƙata, yadda kike buƙata.